Kawo rarrabuwar kai a tsakankaninmu, mu tashi tsaye da addu'a. Masu sallar dare, masu azumi na nafila, Litinin da Alhamis da ayyamul bid, da masu azumin Annabi Dawud, da masu zama a masallaci, tsakankanin salloli suna yin ribat, da masu zama har gari ya waye, da masu kardadan lokacin da ake ijaba tsakanin kiran sallah da lokacin iqama, mu tashi tsaye da addu'a a lokutan nan. Don saboda idan yaƙi ya ɓarke, abin da muke da shi na aminci da har za mu zauna mai ibada ba zai samu ba, ba zai samu ba. Saboda haka mu amfani da damar da muke da ita ta lokutan ijaba, mu tashi tsaye. Allah shine gatanmu. Mu nemi Allah Maɗaukakin sarki ya yaye mana wannan bala'i. Su kuma waɗannan azzalumai, Allah ya mana maganin su. Abinda suka shirya, Allah ya tarwatsa shi. Allah ya shagaltar da su da kawukansu. Allah ya sako musu abinda zai shagaltar da su ga barinmu. Allah ya haɗa su da haɗansu. Allah ya gama su da gamansu. Mu tashi tsaye akan wannan addu'a, kuma mu nemi tsarin Allah daga su'ul qadar. Allah ya amintar da mu daga mummunan kaddara. Allah ya amintar da mu daga mummunan kaddara. Allah ya tausaya mana. Har alƙunuti, masallatanmu mu tashi da alƙunuti. Ya ci a fara alƙunuti akan wannan, amma dai mu fara tukuna daga ɗaiɗaikunmu, mu yi karda don lokutan ijaba, musamman waɗannan waɗanda muka ambata, lokacin sallar dare da lokacin buɗe baki da lokacin ma da duk mutum yake azumi, tunda duk mai azumi yana da addu'a mustajaba, kuma za ta iya zamantowa a kowane lokaci na sa'o'in azumi ɗin. In kana azumi, ka tsaya ka kalli wannan. Masu da lokacin da ake zama bayan an yi sallar asuba har rana ta fito, da kuma lokacin da an yi sallah ake jiran wata sallar, da wanda suke zuwa masallaci tun kafin a yi iƙama suna zaune sun yi nafila, suna karatun Alkur'ani, suna addu'a bayan an yi kiran sallah kafin a yi iƙama, lokuta ne da Allah yake karɓan addu'a. Mu tsaya da gaske akan Allah Maɗaukakin sarki ya shigar da mu cikin rahamarsa, ya mana maganin waɗannan azzalumai. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Akwai ɗan uwana, amini na, wanda mahaifiyarsa ta rasu, a Malam Ahmad Mu'azu, tsohon gwamnan Bauchi. Mahaifiyarsa ta rasu a Madina jiya, aka binne ta a Baqi'a. Muna roƙon Allah ka gafarta mata. Allah ka sa aljanna makomarta. Allah ka ɗaukaka darajarta. Allah ka kyauta bayanta. Allah ka sanya mata aljanna ta zamanto makomarta. Allah, muna roƙonka ka kyauta bayanta. Allah ka bada haƙuri kuma ga 'yan uwanta wanda suke rashinta. Akwai daga cikin 'yan uwa wanda yake neman za a yi masa dashen ƙoda. Muna roƙonka Allah ka sa a yi lafiya, Allah ka bada nasara a kai. Masu neman addu'a akan rashin, akwai mai neman addu'a akan rashin lafiyar iyalinsa, Allah ka bata lafiya. Akwai abin nan, bawan Allah da yake taimaka ma wannan masallaci, an yi masa aiki a kafarsa a ƙasar Saudiya. Muna roƙonka Allah ka bashi lafiya. Allah ka inganta masa lafiya. Allah ka sa aikin da aka yi zamanto nasara a gare shi. Akwai matafiya masu neman addu'a, Allah ka kasance tare da su. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Masu jarrabawa, Allah ka ba su nasara. Wanda kuma suka rasu, muna roƙonka Allah ka gafarta musu. Ƴan uwanmu wanda suka rasu, Allah ka gafarta musu. Allah ka ije fitina a wannan gari namu. Allah ka ba mu aminci da kwanciyar hankali. Allah, waɗanda suke nufin mu da sharri a cikin addininmu da zaman lafiyarmu da al'ummarmu, muna roƙonka Allah ka shagaltar da su da kawukansu. Allah, muna roƙonka ka shanye jikunansu. Allah ka sanya mummuna, Allah ka sanya dukkan shirin da za su yi akan shirin halakar kawukansu ne. Allah kuma ka isar mana da sharrinsu da ƙarfinka. Allah, muna roƙonka ka amintar da mu daga mummunan kaddara. Allahumma inna na'udhu bika min jahdil bala wa min daraki shaqa wa min su'il qada wa min shamatati al-a'da. Allahumma inna na'udhu bika min zawali ni'matik wa tahawuli afiyatik wa fujaa'ati niqmatik wa jami'i sakhatik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Ƙara lafiya. Ba da lafiya.